Yawa.
Ya jikin naka? In ce dai lafiya na ganka a nan.
Ah no, alhamdulillah na samu sauƙi sosai. Ai ke kamata in tambaya lafiya na ganki a nan?
Ai ko lafiya kalau. Wallahi Bello ne bayi da lafiya kusan kwana 3 kenan. Ina ta lallaba shi mu je asibiti amma yaki. Shine na zo in siya masa magani.
Subhanallahi, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya sa kafara ne.
To shikenan, ni zan tafi.
To shikenan, sai an jima.
Dama na biyo mijina ne saboda na tabbatar da ke zai haɗu. Ashe kuwa hasashen da nake gaskiya ne. Shine zaki wani wayance ki nuna baki san yadda abin yake ba ko? To wallahi tallahi muddin baki fita daga harkar mijina ba sai na lahanta ki. Zan lalata rayuwarki da ke da duk wani wanda yake tare da ke, kin ji na rantse miki.
Kira Allah dakata a yaƙi. Har kina da bakin da zaki kalle ni kina mun warning akan mijinki? Kar ki manta idan matan aure ce ke matan aure ce ni ma. Sannan ba ni da wata alaka da mijinki kamar yadda nake gaya miki. Amma idan kina tunanin akwai wata alaka tsakanina da mijinki, ga ki gashi nan.
Ki
Wai yaushe zaki daina zaman da mutunci a idon mutane ne? Duk inda muka je cikin zuwa mun da mutunci, wannan ai wulakanci ne.
Wannan kake kira da hauka? Ai na rantse maka da girman Allah a cikin hauka na baka ga ko ɗaya ba. Wallahi muddin yarinyar nan bata daina shiga saboda ba, na rantse da girman Allah sai na kashe ta. Zan iya yin kisa akan ka Mahmud, duk macen da ta ce za ta shiga tsakanina da kai wallahi sai na illata ta. Ka sa yarinyar nan ta ga mutane ta raina.
Siyama.
Kaka Mahmud, dan Allah ka ƙyale ni, wai me kake so?
Dan Allah dan Annabi Siyama ki haƙuri. Wallahi ban san da wani baki zan baki haƙuri ba, dan Allah ki haƙuri.
Shikenan, ya riga ya wuce. Ai ni dama ban yi fushi da kai ba. Kuma dama ka sa an ce duk abin da ya faru da shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Don haka ka fita daga rayuwata don Allah Mahmud.
Haba Siyama, ki bai ke cewa duk haɗuwar da muke ba tsarawa muke ba, Allah ne yake haɗa.
Haka ne. Amma don Allah Mahmud, daga yanzu duk inda za mu ƙara haɗuwa kada wani daga cikinmu ya ƙara nuna ya san juna. Don Allah ka fita daga rayuwata.
Shikenan, mu je in tare miki abin hawa.
Ba sai ka tare min abin hawa ba. Zan iya tarewa ni ma da kaina. Ku koma gurin matarka, ni kuma zan koma wurin mijina. Baby, ka tashi mu je ka ci abinci ka sha magani na siyo maka.
Gaskiya ma babu wani magani da zan sha domin ni na san abin da yake damuna.
Kaka, don Allah ka yi haƙuri, ko kaɗan ne in ka ci sai ka sha magani. Zuwa fa nai na siyo.
Kin ga da Allah, na faɗa miki ba zan sha ba. Ko ba kya jin yaran da nake miki magana ne? Eh, ba zan sha maganin ba, ba zan sha ba. Ki ƙara min maganar wani in sha magani. Ba zan sha ba.
Kiya, abin da kika mun kyauta mun ba. This will be the last time da za mu je anywhere ki nuna wa duniya cewa ni ban isa da ke ba.
Wannan fa borin kunya ne, kuma dama ka san an ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta.
A ni Zaki za ki kalle ni ki ce wa mahaukaci?
A'a, ni ban ce maka mahaukaci ba fa, amma kai ma ka san duk wannan soki burutsun da kake yi, ai hauka ne da naɗe-naɗe. Borin kunya ne kawai.
Oh, wato kina nufin duk abin da na gaya miki yanzu duk ƙarya nake yi kenan.
Wallahi tallahi ko jikina duk kunne ne Mahmud, ba zan yarda da abin da ka faɗa min ba. Wallahi tallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Appointment kuka haɗa da yarinyar nan don ku haɗu.
Shikenan.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Kaga yadda ka shirya kai kyau tsaf abinka kamar ba gareji zaka ba.
Shikenan sai aka ce dan gareji zan je ba zan yi kwalliya ba ko?
A'a, haka nake nufi ba.
To me kike nufi?
Ina nufin ka dube ka da yanzu ka ga. Ka yi kwalliya abinka ka yi kyau, amma kana zuwa gareji zaka cire su ka sa uniform. Kaga kenan an yi ba a yi ba. Ko da yake na san ni aka yi kwalliyar.
A'a, ni fa ba dan ke ne ba.
Haba Bello. Kai tsaye haka kai fa ba da ni kai ba?
To Siyama, so kike na miki ƙarya?
A'a, ba haka nake nufi ba. Amma dai ai kara tana da daɗi. Tafiya za ka yi?
Eh, fita zan yi. Kuma in kin ji shiru, kin ga na yi dare, ki sa wa gidan ƙarfi.
Saboda me?
Ina nufin ki sa mukulli ki kulle ko ki sa sakata, saboda ba zan dawo ba.
Dama ni ma ina so in tambaye ka. Saboda ina so in je gidan su Khadija, zan je dubiya. Mamar ta ba ta da lafiya har an kwantar da ita an sallamo ta ban je ba. Amma ba zan daɗe ba, zuwa ƙarfe 4 zan dawo.
Shikenan.
Shiru haka?
Ikon Allah.
Mai tsaye da gudun doki.
Ashe kin shigo.
Na shigo, wani abin ne?
A'a. Na kwana.
Lafiya. Kinga, ina za ki je? Ai ko fita zaki dai yanzu, kya jira mu mu fita tare. Dan ni ma Mahmud din nake jira mu fita, za mu je wata dubiya da shi.
A'a. In dai makullin kunnin gashi. Ni na je na hau motar haya.
Kai. Wannan yarinya. Allah na gode maka. Allah ka raba mu da wannan bakar kaddara.
Na kwana.
Lafiya ƙalau Mahmud.
Ya gajiya.
Kai ma dai yanzu wasa-wasa kana so ka zama irin matar taka. Tun ɗazu nake zaune ina jiran ka.
Wallahi na ɗan kwanta ne, jikina ya ɗan yi nauyi. Shi yasa na ce dama ki bari in na tashi in biyo gida in ɗauke ki.
A'a Mahmud, idan ka biyo gida ai na baka wahala. Nan ne fa hanyar tafiya unguwarmu. Shi yasa na ce maka bari in zo nan da kaina.
Babu damuwa, yanzu mu tafi, bari in kira Zakiya sai.
Zakiya ai ta tafi. Ka san ita ba ta son jira. Me mu tafi dan Allah, kar mu ɓata lokaci, guraren zuwan mu da yawa.
To ba matsala.
Mahmud, akwai maganar da nake so mu yi da kai. Kullum amma in naje gida ba ma samun dama saboda na cicciyar matan nan taka. Ko da yaushe tana liƙe da kai.
Ina jin ki, anti.
A gaskiya Mahmud, ya kamata ka ƙara aure. Ko da ban gaya maka ba, ya kamata kai ka ba kanka shawaran yin hakan. Domin a gaskiya Mahmud, ba na jin daɗin yadda kuke zamantakewan aure kai da matanka. Mahmud, ni mace ce. Ina ƙyale ku ne kawai, don na san zafi da raɗaɗin takurawan dangin miji. Duk da ita Zakiyar taka, ba ta ganin kawaici da karan da muke mata. Duk wani cin mutunci da wulaƙanci da rashin kunya da Zakiya take min, ina sane, kau da kaina kawai nake yi don kar a ce ne girman kwabo. Mahmud, gaskiya ya kamata ka ɗauki mataki akan matar kan nan. Ko sai mu ne danginka kake so mu zo mu tsaya maka akan auren gidanka? To a gaskiya ya kamata ka ƙara aure. Ba zan zuba ido ina ganin ku kuna irin rayuwar nan ba. Maganin Zakiya, kishiya. Babu abin da zai maganinta illa ka ƙara mata kishiya. Shi ne kawai maganinta. Inda take ganin ta isa, to a nuna mata bata isa ba wallahi.
Ni kaina anti ba na jin daɗin abin da Zakiya take yi. To amma abu ne da dole sai an bi shi a hankali saboda kada na yi gaggawa kuma na haifa wa kaina ɗan da ba ido. Abin nufi shine kada garin ina so in samu canji a abin da Zakiya take yi, na yi hanzari kuma in zo in auro wadda matsalarta ta fi ta Zakiya, abubuwa su zo su sake kacamewa.
To menene a ciki? Ita ma wacce zaka auro ɗin, idan baka ji daɗinta ba sai ka ƙaro wata. Mata huɗu fa Allah ya halatta maka.
Ni dai gaskiya a ra'ayina anti, ba ni da ra'ayin auren mace sama da ɗaya. Amma kuma in ƙaddara ta ce babu yadda zan yi.
Ai kuwa Mahmud, ya zama dole ka shirya yin hakan. Ba zan bari kai ɗan uwa ɗaya da nake da shi tal in bari Zakiya ta kashe ka ba wallahi. Ba zai yiwu ba. Yin hakan ya zama maka dole. Mahmud, ba ma babban abin takaicin da yake damina. Ita ba haihuwa ta yi ba, ko ɓari ba ta taɓa yi ba, amma ta gagara baka kwanciyar hankali. To me amfanin auren? Mahmud, idan har baka yi haka ba, wallahi ni da kaina zan nema maka mata. Ko kana so ko baka so sai an yi auren nan.
Wai anti, da gaske kike?
I am more than serious.
Wannan sarkin naka dattijan arziki.
Ba na gaya maka ba.
Wato sai na fara mamakin ma yadda aka yi Diyaza ta lalace, alhalin wannan dattijan shine mahaifinta.
Da Allah Bello, da Allah ka ji nan magana. Diyaza ta koma Khadija yanzu. Kuma ba abun mamaki ba ne.
Kowane gida ake fidda zakka? Wannan ka daina mata tariyar baya. Wannan abin da ya riga ya wuce ne, ta riga ta tuba ta daina, wannan abin da ya riga ya wuce ne Allah.
Haka ne, haka ne. Kuma kaga alhamdulillahi ni na bayar ma wani serious rashin lafiya ne, sai gashi mun zo mun ga abin da sauƙi.
Ah, ya samu sauƙi da sauƙi.
Wai ina maka nufa ne?
A'a. Ina je ka nufa, ni yanzu zan je ɗan yi shirye-shirye ne gaskiya, tafiya ce a gabana. Nan ɗin bulaguro ko matsalar shi ne kaga yanzu kuma yamma ta riga ta karato ma, daga nan zuwa lokacin za ka fara kiran sallar magariba. So ba sai mun je jiwon gaskiya.
To shikenan. Ni ma dama ina so daga nan in je in ɗauko Siyama.
To ko kai fa? Yanzu dan Allah dan Annabi yanzu ana bai fa mu alkhairi ba. Yanzu cewa kuna zaman lafiya kai da matarka, duk lokacin da tana da wani uzuri zaka je kai mata shi, ai abin farin ciki ne, abin daɗi ne. Bello, gaskiya na ji daɗin wannan magana wallahi.
Ramon, ni fa gadar zare na shirya mata. Tarko ne na ɗana mata.
Tarko? Zarginta ma kake kenan. Wannan asila ta muku aure, kana mijinta ka dinga zarginta? Wannan ba daidai ba ne gaskiya.
Ramon, zargin Siyama nake da wannan gayan.
Inna lillahi wa
Saboda su bi ina kama su. Shi yasa na kafa mata tarko domin in kama ta na uku sai in ɗauki mummunan mataki a kanta.
Gaskiya wannan abun gaskiya ba abin yi ba ne gaskiya. San bai kamata ba.
Kaga malam, dama ni na san ba za ka taɓa goyon bayana ba. Na sani, amma kuma wannan matsalar ka ce ba matsala ta ba ce, ka gane ko? Kaga malam, dan Allah shiga mota mu tafi. Ha.
Zargi. Matar
Tunamu shiga mota mu tafi mana. Kai duk sanda za mu tafi sai ka ɓata min lokaci kai ta wasu abubuwa. Ha. Wallahi zan yi tafiya ta. Allah. Kika ce kina gidan su Khadija ko?
To shikenan, yanzu ma sallah kawai zan yi in taho.
Shikenan.
Lafiya?
A'a, babu komai. Kawai dai ni ma na fasa daren da zan yi.
Yawwa, ko kaifa?
Ƙarfe nawa kika ce ake taho?
Kamar ƙarfe 4 haka. To shikenan, yanzu ma sallah zan yi sai in taho. Kin ga Khadija, ya kamata in tashi in tafi gida saboda kin ga yamma ta fara yi kuma mijina zai dawo, ina so in je in ɗaura mai girki.
Masu miji, to Allah Ubangiji ya sa mu a danshin ku.
Amin ya Allah. Kin ga, ke ma ki daure ki dage ki fito da naki mijinki aure, domin yanzu duk wata ƴa mace burinta gidan mijinta kuma shine darajarta.
To Allah ya kawo miji na gari.
Amin ya Allah. Kin ga, to a samo min da duma da ruwa mana in yi sallan nan.
Oh, okay, bari in ɗauko miki sallaya.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya.
Da ke Zoo Road, Kano State.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Ka jira ni minti 10, bari in shiga yanzu nan fito.
La, an ta Hawa, sanda zuwa.
Sannu.
Na wuni, na gajiya.
Na gajiya.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Ya jikin maman na?
Wallahi da sauƙi, alhamdulillah, ta ji sauƙi sosai.
Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
Sannu sannu.
Yawa.
Wa alaikum salam.
Siyama. Khadija.
Na wuni.
Na wuni.
Lafiya, ina gajiya.
Mahmud, ai na ka san Khadija?
Na san ta mana. A makarantar su na san Khadija.
To kun ga irin rashin zumuncin kenan. Khadija yar uwarka ce, dan yar yar mijina ne. Amma a ce ba ku san bari in shiga daga ciki.
An ta Hawa.
Mahmud, sai na fito.
Siyama, ina son ganin ki please.
Da dai sauri nake, zan je gida in ɗaura girki.
Just 2 minutes.
Bari in shiga in je in samu Anta Hauwa, in ya so kafin kuma na fito.
Ina sauraron ka. Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya ba lafiya ba. Dama na so in sake baki haƙuri akan abin da Zakiya ta miki ne. Dan Allah ki haƙuri. Ban ji daɗin abin da ya faru ba.
Kar ka damu da wannan. In dai shi ne na riga da na manta. Ka san mu mata da kishi. Dan na yi mata uzuri akan rashin sani.
To amma maganar gaskiya ni ma na yi nazari. Da mijinki da matata sun fi mu gaskiya. Dole za su iya zargar wani abu ne a tsakaninmu. Saboda haka ina ba mu shawara mu yanke alaƙar da ke tsakaninmu kawai gaba ɗaya.
Shin yaya Muhammad, in tambaye ka mana, a cikin ni da kai akwai wanda yake tsara haɗuwar mu ne? Haɗuwata da kai ƙaddara ce take haɗa mu, kamar yacce ta haɗa mu a nan a yanzu ba tare da mun san za mu haɗu.
Haka ne, amma wannan ni ne kawai da ke muka san haka. Su ba su san haka ba, saboda haka dole za su iya yin zargi.
Abin yana damuna, yadda muke haɗuwa kamar tsarawa muke yi, kuma Allah ne kaɗai shaidar mu, duk wata haɗuwa da za mu yi ƙaddara ne. Don Allah ka taimaka min kada mu ƙara haɗuwa, don wallahi mijina ya fara zargina.
Ni da kaina kin san matata tana zargina ƙwarai da gaske. Saboda haka kawai mu yanke haɗuwar.
To shikenan, bara na tafi.
Ba damuwa, sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki kwantar da hankalinki, bari in je mar bayani, zai fahimta insha Allah.
Haka mutane da hauka, banda tsafa hauka kana nema kai wa mutane ta'adi, eh? Ba ruwana da wani babban motar kara, ka taɓa ni da ka ga yadda za mu da kai wallahi. Allah.
Lafiya kuwa? Siyama, me ke faruwa?
Ai Khadija, babu abin da ma bai faru ba. Dan ni ban ma san ta yadda zan fara gaya miki abin da ya faru ba.
Ki min bayani ko ta halin ƙaƙa ne zan gani.
Khadija, ni da Siyama ba mu san juna ba. Unguwanninmu da wajen sana'armu da mu'amalolinmu ba ɗaya ba ne. Amma a ko da wane lokaci Allah yana haɗa mu ta wata sanadiyya. Mijinta Bello da matata Zakiya suna zargin kamar akwai wani ɓoyayyen abu a tsakanina da ita. Mijinta ya je har ofis ɗina ya ci mutuncina. Jiya a wajen sayan magani, mun je da Zakiya ta haɗu da Siyama, ita ma ta ci mata mutunci. Kuma wallahi billahi, kin ga irin haɗuwar da muka yi yanzu shine kullum irin haɗuwar da nake yi da Siyama. Allah ne yake haɗa hanyar mu ta ƙaddara, babu wani abu tsakanina da ita.
Yaushe Bello ya je ofis ɗinka ya ci mutuncin ka ban sani ba?
Yanzu menene alakan abin da ka faɗa mu da abin da ya faru?
Kin gani Khadija, Bello ya zo ɗauka ta ban sani ba, ya gama a tare da shi.
Kin san menene? Ina ganin idan aka fahimtar da Bello zai gane.
Babu wani bayanin da za a yi masa ya fahimta a yanzu. Saboda yana da taurin kai, sannan kuma ya daɗe yana zargin mu, kuma gashi ya zo ya kama ni da shi ido da ido. Ta yaya zai yadda cewa wannan ba appointment na haɗa in zo gurinki in gan shi ba?
Taɓijan.
Me yake damun ka?
Cire ne.
Na ga akwai damuwa a zuciyarka. Faɗa min ne kaɗai ba za ka yi ba.
Babu komai, anti.
Ya kamata dai ka sanar da ni. Ko ma menene, baka da wuce tafi ni duk duniyar nan.
Wani abu inda akwai wani abu zan gaya miki, ba komai.
Allah ya sa haka ba komai ɗin.
Uban me kike mun a cikin gida? Ba na ce ki baje min daga cikin gida ba. Munafuka. Ƙaruwa wacce a da aure.
Ashe kenan duk zaman da kake yi da ni zargi na kake?
Zargi? To ai zargin shi ne inda ka tabbatar ba. Ni ko na tabbatar, na gani da idanu. Ya su uku. Ɗan makarantar ku ya ki. Na gani da idanuna. Gidan su Khadija ma ina sane na bace ka ce ta lalane miki. Dan na san za ki kira shi. Yasa ne nake zuwan bazata. Sai ga shi na ganki, idanuna na ganki.
Haba Bello.
Ashe duk zaman da kake yi da ni a cikin gidan nan zargi na kake, shi yasa kake min duk wulaƙancin da ka so? Kai ko tausayi na baka ji? Bayan ka san duk wani abin da nake ina yi ne don in kare mutuncinka kuma in kare mutuncina. Amma gaba ɗaya kai baka gani. Sannan ka san sanin cewa kai ma duk abubuwan da kake yi.
Yawa ne kike gaya magana? Ko? Ni kike faɗawa haka? Ina magana kina magana?
Da Allah ka yi haƙuri.
To kina da wanda ya ne? To tun da haka ne, ki fita min daga gida. Tunda kina da wanda ya fi ni. Na ce ki fita ki bar min gida.
Ya za ka kore ni a wannan daren, Bello? Yanzu in ka kore ni ina kake so in je? Bayan ka san ban san kowa ba a garin nan.
Ah. To ai yau ki kike da wanda za ki je gurinsa. Ki tafi gurin kwarton naki mana ke. Ai kina da kwarto. Ke ki same shi. Ki rabu da ni. Macuciya kawai. Ki fita na ce ki
Haƙuri.
Ya. La ilaha, la ilaha illa huwa, sai kin bar min gida. Ki fita ki bar min gida. Macuciya. Maci amana mai doya karuwa. Ki fita ki bar min gida. Ɗauki akwatin ki tafi. Ki fita. Aikin banza, aikin wofi. Zuwa na ma wulakanci a cikin gida. Da Allah ma yana so ya nuna min na gani. Ba na gode ma, alhamdulillah. Gare ka a cikin gida. Har yanzu ba ki ware ba. Me kike ma cikin gida? Get out of my house! Gida! Get out! Ba kya so ne? Ba ki sana'a.
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yacce ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamaitawa da kuma Duso. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Dama an gaya min da ke da wannan ɗan iskan kwartan naki a nan ake ganin ku kullum.
Wai kamalan waye zaka zo kana gaya mutane magana?
To ka tambaye ta, ita za ta gaya ko ni waye a wajenta.
Mijina ne.
Idan na san matan aure ce shege ne.
Baban yawa uban harƙalla.
Ke!
Allah ya isa tsakanina da kai macuci ma azzalimi maci amana.
Wannan wace ce?
Matarsa ce ni.
Matarsa?
Eh, matarsa.
Munafiki tsohon mijinki wanda ya gudu ya barki. Allah ya tona asirinka.
Sunana Liba, mun samu hatsarin mota ne akan hanyar mu na tafiya Bauchi ne ni da.
Amma kuma ai kukan naki yayi kaɗan. Ki daɗa shagwaggwabewa.
Abincin yau ya gagare mu bale na gobe.
Kai! Kuɗi kuɗi zaki faɗa 2,800,000.
Kuɗi kuma Jibson?
Eh man a.
Kuma za ba mu?
San motoci bayarwa ake.
Baban yawa. Musa ɗaya.
Ko wani kamsilan ƙauye ne nake so mu wanke su wani manyan kuɗaɗe. Me tsakaninki da wannan mutumin?
Wallahi ban san shi ba.
Abin da nake binta zaka iya biya ne?
Nawa kake binta kuɗin injin motar?
Naira 300,000 muke binta.
Biya mu account number ɗin naka na sama kuɗin.
Ka ba matan.
Naci wannan naci.
Shi wannan gayan ya kuke da shi ne?
Saurayi na ne.
A haka a wargajen? Ita wannan yarinyar ya kuke ne?
Ta aboki harƙalla ce kawai.
Kawai.
Harƙalla ce tsakanina da ita.
Ne alhaji nan ne ya zo.
A haba.
Wallahi wanda ne bidiyon nan naki da dora.
Allah.
Wallahi wata dan kareriyar mota ya zo da ita.
Wane wai yanzu?
Me 60 40.
Wallahi sai dai a haƙura.
Wallahi da na san.
Yau za a ɗaura mana aure.
Idan kuma kika ce a'a, to ina tabbatar miki da cewa zan ɗauke ki, zan kai ki inda ba za ki ƙara ganin kowa ba a duniya. Take note of it.
Kanya mutumin ne yana da hankali.
Ai zai mun samu kuɗi, dole mu warware.
Idan kin amince, ina so zan aure ki.
Aure Alhaji?
Aure.
Ba magana aure.
Ba komai Alhaji, ni na amince.
To wallahi baki isa ba. Mahaɗin arzikin mu ɗaya ne. Yanzu in ta riga ta aure ai na faɗa tsiya kenan.
Ai zai baka 100,000. Ina na karɓi miliyan.
Ba ke kwal.
Ke duk aikin da matar aure take yi wa mijinta, daga yau ke za ki riƙa yi min. Kai kuma duk aikin da sojojin nan suke na ƙarfi, su za su dan huta, kai za ka fara shi daga yau.
Ranka da har tsawon wani lokaci kake so mu yi kenan?
Har abada. Babu ku babu fita a cikin gidan nan.
Dama ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga please.
Ki yi ƙoƙari ki manta da komai.
To ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matarka din da ka bani labari, duk san ita ma abin da ta maimaita kenan. Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi mai ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan ki ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Ko kina duba ne?
Kai da ni duba kenan.
To kima ba gashi kina bin su ba.
Ina ne nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.
A gaskiya ango, sai ka bani tukuici kafin na faɗa maka wannan sakamakon da ya fito na wannan result ɗin.
A gaskiya in aka ƙara zuban miki da ciki, to mahaifarki za ta iya ƙin ɗaukar wani cikin nan gaba.
Wai kana ganin anya matsalar nan ba daga mai gidan nan ba ne?
Yarinya dai Allah ya karɓi ranta, kuma ba wanda Allah ya yi alƙawari ba zai karɓi ransa ba.
To bari in gaya maka, Hansatu ta wuce, ko a ƙauye ko a birni ina tare da Hansatu.
Nake a rayuwata wallahi ban taɓa yin zulufi irin wannan ba. Wannan abin da ya faru ma tsautsayi ne.
Ban ga laifinki ba, saboda ke mace ce mai son zuciya. Kin kasa samar masa abin da ni na samun masa a yau.
Ba wanda nake ganin laifi sai ni kaina. Hafiz, me yasa lokacin da kake gaya min gaskiya ba za ka riƙe ni ba? Ai kai mijina ne.
Ko dai daman kina da masaniyar yadda Hansatu ta mutu?
Na san baka ji labarin mutuwar Hansatu ba.
Wace Hansatu? Kar dai a ce Hansatu tawa.
Babu yadda za mu yi saboda kaddara ta riga fata.
Idan mutum yana da gaskiya, to Allah yana tare da shi.
Ka yadda akan cewa abinci ta kashe ta ko kuma mijin nata kenan ya kashe ta?
Wallahi tun da nake wallahi ban taba kashe wani ba, ban taba kashe wani a aiki na ba sai a kanta. Na shiga uku, na shiga uku.